Kuma idan ya mace tana so ta san ita ya ce halattacciya, wallahi sai a inuwar musulunci, sai a inuwar musulunci. Duk wani abu da ya mace, duk wani abu da ya mace take buƙata a rayuwa, Ubangiji ya tanadar mata ƙarƙashin inuwar musulunci. Kuma duk wani tsari, kowane irin tsari ne, in dai akan ya mace ne, in ka karanta gatan da musulunci ya mata, in ka kalli wancan tsarin, duk gatan da aka mata, sai ka samu an cuce ta, sai ka samu an cuce ta, sai ka samu an cuce ta. Sukutun da guda musulunci ya yi bayani a yadda ake renon ya mace da ladansa da matsayin wadda ya tsaya ya ba da kula wa 'ya'ya mata. Ɗaya daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la takrahul banat. Annabi ya ce kar ku kyamaci 'ya'ya mata, kar ku ki 'ya'ya mata, fa innahunnal mu'nisatul ghaliyat. Annabi ya ce 'ya'ya mata suna da ɗebe kewa, wato suna da sauƙin kyautata mai iyaye, sannan suna da tsananin daraja. Ba wani kundi da aka rubuta haka a cikinsa akan 'ya'ya mata. La takrahul banat, annabi ya ce kar ku kyamaci 'ya'ya mata, fa innahunna almu'nisatul galiyat. Annabi ya ce 'ya'ya mata suna da ɗebe kewa, suna da biyayya da kyautatawa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma suna da daraja da tsada, suna da daraja. To addinin musulunci kenan. To amma karnukan farautan Yahudu suna nan suna ta fesa wannan guban a cikin al'umma. In ka samu musulmin da ya lalace, shi gani ma yake yi kamar ai musulunci ya tauye hakkin mace. Duk wanda ka ga tsarin musulunci bai mata ba tana so ta fita, to ta rena abin da musulunci ne mata. Dukka dubi tsare-tsare tsare-tsare da 'yan duniya suka zo da shi akan ya mace, wallahi banda tozarta mace ba abin da yake ciki. Musulunci ne ya karrama ta, ya mutunta ta. To kaga dai gashi a baya ga irin rayuwar da mata suke a bisneta. Kai kanka ka tuna abin da za ka iya tunawa na irin yadda rayuwar mata take a baya da kuma yadda ka sani yake a musulunci. Musulunci ya kimanta ta. Idan tana hannun iyayenta, ga yadda Ubangiji ya tsara za a rene ta a kula da ita, ga daraja da matsayi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayani da wadda ya ma kula da ya mace da renonta yake samu.